To har yanzu muna kan batun zaɓen. Idan muka koma ga zaɓen Amurka da ke tafe, mata su ne fiye da rabin masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen. Babban editan VOA Scott Stearns ya duba wasu daga cikin abubuwan da 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe Joe Biden da Donald Trump suke yi don samun ƙuri'un mata.
Mafi akasarin batutuwa da suka shafi mata a yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na bana Amurka sun raja'a ne ga batun haihuwa da dokokin zubar da ciki. Sai dai abubuwa da mata Amurka suka damu da su sun ce ya wuce batun zubar da ciki kawai. Yayin da masu kamfen ɗin ke taɓo ƙarin batutuwa da suka haɗa da tattalin arziki, kiwon lafiya da kuma laifuka. A jihar Minnesota, Rebecca Johnson ta ce shugaban Joe Biden ya cancanci yabo saboda a ganinta ya ɗauki matakan da suka dace.
I think
Ina ganin abubuwan da suka shafi muhalli suna da matuƙar muhimmanci. Ina tsammanin tattalin arziki yana da muhimmanci da kuma lafiya. Ni ma'aikaciyar jinya ce, kuma har yanzu ina ganin masu cutar COVID a wurin aiki akai-akai. Kuma mutane suna ci gaba da cewa annobar ta kau, amma ba gaskiya ba ne. Har yanzu muna cikin COVID. Don haka ina tsammanin cewa samun wanda ya yi imani da kimiyya a fadar White House a matsayin shugaba abu ne mai kyau.
A Nevada ita kuwa Julie Bemb, Donald Trump take son ya samu wa'adi na biyu.
He was good for the economy. There was no
Ya yi abu mai kyau ga tattalin arziki. Ba a yi yaƙi ba, sannan akwai jituwa. Akwai zaman lafiya a lokacinsa. Dukanmu muna aiki. Farashin man fetur bai tashi ba. Ina nufin ya kasance mutum ne mai kyan hali, yana son ƙasarsa. Mutum ne na gari, ya kula da iyalansa da kyau, kuma za mu dawo da shi.
Biden ya mai da hankali ga mata masu jefa kuri'a ta hanyar wani shirin fadar White House kan binciken lafiyar mata.
Think of all the breakthroughs we made in medicine across the board.
Ku duba duk nasarorin da muka samu a fannin magani a faɗin ƙasar, amma ba mu mai da hankali kan mata ba. Binciken na ɗaukar lokaci kafin ma ya isa kanku duka.
Kwamitin yaƙin neman zaɓe na Biden ya fitar da wani saƙon ranar iyaye mata ta duniya a shafukan sada zumunta, a inda ya soki manufofin Trump na raba baƙin haure da iyalansu. Yana gaya wa masu jefa kuri'a cewa, ku yi wa iyaye mata alheri a rayuwarku, ku dakatar da Trump. Trump ya shaida wa taron matan Kiristoci masu ra'ayin gargajiya cewa zai kawo zaman lafiya a Turai.
Tun kafin na shiga ofis a White House, jim kaɗan bayan na lashe zaɓen shugaban ƙasa, zan kawo ƙarshen mummunan yaƙin da ke tsakanin Rasha da Ukraine.
Har ila yau, Trump yana ƙoƙarin jan ra'ayin mata masu kaɗa kuri'a da wasu saƙonnin da suka shafi yawan masu laifuka da kuma shige da fice.
Ina tsammanin matan aure da ke zama a alkaryu suna goyon bayana, saboda suna son ci gaba da zama lafiya, amma ɓata gari na sace musu sarkokin wuya, suna ƙwace musu jakar hannu da wayoyin salula da agogonsu da duk kudadensu. Sai mutanen su dawo suna cewa mai ya faru. Idan ba kwa son bakin haure masu zama ba bisa ka'ida ba da ke aikata laifuka su yawa a unguwanninku, to dole ne ku jefa ƙuri'anku kan gaskiya, kuma mu fitar da ɗan walawalan nan Joe Biden cikin hanzari saboda ɓarnan da zai iya yi.
Cibiyar kula da harkokin mata da siyasa ta Amurka ta ce mata sun fi maza kaɗa kuri'a a kowane zaɓen shugaban ƙasar Amurka tun daga shekarar 1980. A takararsu ta shekarar 2020, wata ƙididdiga ta cibiyar Pew Research ta ce Biden ya lashe kuri'un mata da kashi 11 cikin 100 a kan Trump.